Tata wanda yake babban ɗan kasuwa da ya rasu. Ni ban taɓa sanin mutumin nan ya kai makura wajen alheri ba sai bayan ya rasu nan. Saboda abin da ya bani mamaki, kowa magana yake a kansa. So ni mun san Ɗantata tun muna yara. Mun gane, mun san shi tun muna yara. Mutum ne wanda Allah ya bashi arziki, wanda ya shahara, shaharar da ya mafi na Dangote. So amma abin mamaki, a mafi yawan yabo da ake masa, a bakin wa yake fitowa? Malamai. Da Allah ya zo, wannan ba dacewa ba ce. A ce mafi yawan yabon da ke fita kan kanka mutanen kirki ne ke yabanka. Wannan fa shi yake nuna kai na kirki ne, kuma wannan shi yake nuna ka dace. Dan shaidar duniya ita ce tawa ta lahira. Ai ta faɗan alheri a kanka, gwargwadon yawan faɗan alherin a kanka, gwargwadon kimar da kake da shi wajen Allah. To wani ba abin da za a faɗa a kansa. To sai ka gane cewa wani tun yana raye ake korafi a kansa, problem ne. To wani a'a, ba a san ma wani irin alheri ya gina ba sai bayan yawa, sai bayan ya rasu. Irin dukiyar da Allah ya bashi, yi ƙoƙari ya gina addini, ya gina al'umma, kuma ya ce in yayi kar a faɗa. Sai ya zo ya ce zan maka alheri, zai yi alheri, amma kai min alƙawarin ba za ka faɗa wa kowa ba. Kaga wannan dacewa ce ga wanda Allah ya so. Kuma ba mai dacewa da irin wannan yawan dukiyar sai wanda dukiyar shi ta zama ta halal. Ku ji wannan karatun daga bakina. In dukiyarka ba ta halal ba ne, ƙarya kake, ba za ka yi aikin Allah da ita ba. Ko ka yi, sai ka yi riya, sai ta tafi a banza haba a mansura. Aka maɓuɓɓuga na amfani da dukiya dan ka samu nasara a wajen Allah, wallahi sai ta fara da dukiya halal. Yasa mafi yawan masu kuɗi da kuke gani gashi nan ba su aikin alheri, ai Allah ne ya hana su aikin alherin saboda dukiyar ba ta halal ba ne. Yoshi Allah zai ba su su yi aiki da dukiyar da ba ta da asali mai kyau, maɓuɓɓukanta ba mai kyau ba ne. So mutumin da dukiyar shi na halal ne, to shi Allah yake buɗe wa zuciyan yayi aikin alheri, kuma ya ji cewa aikin alheri yake yi. Amma mutumin da dukiyar shi da ba ta halal ba ne, can yaki halal yaki haram, yaushe ya samu wani stress na wahalar samun dukiya? Babu. Yanzu nan talaka ne shi kawai, daga zuwa House of Assembly ko kuma ya je Senate ko ya je House of Reps, ya samu, shikenan ya zama mai kuɗi. Shikenan ko ya yi kuɗi daga zuwa kawai shekara ɗaya ya sai manyan motoci ya ta. Yaushe wannan zai aikin addini da kuɗinsa bayan kuɗaɗen da ya tattara galibi na sata ne da cin zalin mutane? To ku zane sirrin abin da ya sa shi wannan Ɗantatan ake yabansa da aikin alheri. Wala alama ya nuna cewa kuɗinsa na halal ne. Ka je Cancangi mana, Kaduna mana, ka duba Cancangi, irin alherin da ya yi. Me Cancangi yana ɗaya daga cikin dalilai da ya sa wa dukiyansa albarka shine cire duk wani abin da yake da alaka da haramun na kasuwancinsa. Ni na jin wa wata majiyan an ce, ban sai ga siyan labarin ba. A kasuwancinsa da har ta'ammuli yake da abin da ya shafi ma giya haka da sauransu. Abubuwa suna shiga na wannan. Sai ya kai wa Malam Abubakar Gumi zakka. Sai Malam Abubakar Gumi ya ce ba zai karɓa ba saboda yana da labarin cewa wato a cikin kasuwancinsa akwai abin ta'ammuli da abin da yake ba na halal ba ne. Dalilin wannan yasa malam, dalilin wannan kin karɓa da Malam Abubakar Gumi yayi yasa shi Cancangi ya tsarkake dukiyansa. Sai da ya zama ya ɗauki nauyin tafsirin Malam Abubakar Gumi fiye da shekara 20. Muna tun muna yara na Hasken Musulunci, mun taso muna ja, har yanzu ana Hasken Musulunci, shi yake ɗaukar nauyi Cancangi. Gashi ya kuma ga Allah. To ka gane sirrin. To amma ba mu yanzu ba, yake halal to ba ruwan mu kawai, mutum ma ba za a mai wa'azi ba kawai yana da kuɗi, an san ɗan iska ne fa. Amma tunda ana cikin wani yanayi kawai zai ce to ai ba matsala, ba ma za a mai wa'azi ya ce gyara. To iya kawo sai a ce to tsakanin shi da Allah, Allah ya saka, sai ma a ce mutumin kirki ne. Ko ba za a ce mutumin kirki, ai duk duniya ba da kirki ma irin su. A ce ai yana taimako, barawo ne fa, amma yana taimakon addini. Shikenan an zarkake dukiyan kenan, shikenan ta zarka. Ai wato corruption ta yi yawa, ko ina akwai corruption. Allah ne ya yafe mana. Ba ina cewa dan an baka kai ka ci haram ba ne. Duk wanda ya baka kuɗi, in shi haram ya nemo, kai halal ka ce, shi ya ce tsakanin shi da Allah. Amma yana so gaya muku, su malamai na addini, to tasirin mu'amalar su na masu kuɗi yana da tasiri wajen gyara su. Kaga da Malam Abubakar Gumi misali da ya karɓa a yadda ake kawo labarin, da ba zai gyara ba ai. Ko ba zai gyara ba, ba zai samu daman gyara da kila ko da wa'azin yayi ba zai gyara, amma rashin karɓan ya dame shi. Zan kai ma malam bai karɓa, kaga Malam akai mai abe ki karɓa saboda kaza, a to gaskiya na daina. Kuma Allah ya sa mai albarka a dukiyarsa duk da haka. To mataki na farko dai mutum yana so ya tsira, to shine ƙoƙarin neman abin da zai ƙarfafa imaninka. Shine mataki na farko in kana so ka samu tabbatuwa akan addininka. Duk wani abin da zaka yi bai tabbatuwa, kwana biyu ne zaka bari muddan baka ƙarfafa imaninka ba. Saboda mataki na farko, in imaninka ya ƙarfi, to shine zai ba da daman ɗaukan duk wani nauyi da duk wata jarabawa. To in imani bai yi ƙarfi ba, to duk wani abin da ya hau kanta zai iya karya ta, sai ya fara rawa kawai. Abu kaɗan zai same ka sai imaninka ya fara rawa. Kun gane? Abu kaɗan zai same ka sai ka fara tunani, shakka sai fara. To wannan yana nufin cewa imaninka ya samu matsala. Sai ka fara duba wasu irin ayyuka ne wanda za su taimake ka wajen ya ƙarfafa imaninka. Mafi girman ayyuka da yake ƙarfafa imani, na farko akwai karatun Qur'ani bi tadabbur. Kana karatun Qur'ani kuma kana nazarin ayoyinta, wannan yana dawo da imaninka ya dawo sabo. Na biyu, yawaita nafilfili. Na uku, yawan zikiri da istighfari. Wannan musamman in ka kaɗaita kai kaɗai ba cikin mutane ba, ka kaɗaita kai kaɗai sai kai ta istighfari, kai ta salatu manzo Allah. Wannan yana taimakawa imaninka ya dawo ya ginu, ya yi ƙarfi. Duk wata musiba in ta zo, imaninka ba za ta girgiza ba, imaninka ba zai girgiza ba. Sannan a hirɗinka a kula, duk abin da kake yi na alheri, kar ka yadda ka ringa ba da labarin shi wa hatta matanka, ka ɓoye shi. Idan kana sadaka, kar ka ba wa kowa labarin kana sadaka. Idan kana azumi, kar ka ba wa kowa labarin kana azumi. Idan kana sallar dare, kar ka ba wa kowa labarin kana sallar dare. Idan kana karatun Qur'ani, kar ka ba wa kowa labarin kana karatun Qur'ani. Dan wallahi duk wa'innan aikin alherin da na lissafa, idan ka faɗa, to karo na biyu ba za ka sake yi ba, Allah zai haramta maka yin sa baki ɗaya. Daga nan shikenan, damar da kake da shi ta yin sai Allah ya ƙwace. Sai ga da kana karatun Qur'ani ka daina, da kana sallar dare ka daina. Wannan yana da nasaba da lalacewan imaninka da ikhlasinka. Kuma wannan duk wanda ya san wannan ya san wannan abin da nake faɗa haka take. Domin zaka tabbata wannan ya taɓa samun ka so ɗaya ko so biyu a rayuwanka, cewa akwai a nau'in alherin da kake da aka gano kana yi ko kuma ka bayyana kana yi, baka sake samun dama karo na biyu ka sake maimaita shi ba. Ya tafi kenan. Sai ran da ka da ka sake jaddada imanin da ikhlasin, sai kuma Allah ya dawo maka da imanin, sai kuma ka dawo kana yi. Ko kuma ka ji mutum yana ibada gaba ɗaya baya jin alamar daɗin ibadan a ransa. Ko kuma ka ji mutum cewa ya rasa wani alheri da yake yi ko jam'in sallah ya ji bai damu ba. Wannan yana nuna imani ya lalace, ikhlasin ka ya lalace. Cewa ka rasa jam'i baka damu ba, ko kuma wani alheri da ake yawan yi kake ganin mutane baka ji a ranka wannan na damun ka kai baka yi. Misali, an tashi sallah kaga wani yana nafila, kai bai damun ka dan kai baka yi ba. Ko kaga wani yana karatun Qur'ani, wannan bai damun ka. Ko ka ji wani yana azumi, wannan bai damun ka. Cewa wato jin damuwan a ranka shi yake nuna da sauran imani a ranka. Rashin jin damuwan shi yake nuna ka mutu rumus, ka mutu rumus. Ku gane wannan karatun. Misali, kana iya ganin wani da kuɗi ko sai kai fata ina ma a ce ni ke dawa. To me yasa baka jin cewa idan ka ga wani yana ibada ka ji cewa idan ma kai da ka samu dama yadda wani ke karatu haka yake kusantan Allah, kai da yadda wani nake ganin sa na Allah ne, ina ma ni ma in zama irinsa. Wace irin kishi kake ji game da wannan? Gwargwadon tunaninka game da kasantuwa irinsu. Ai tashabbahu in lam takunu mithlahu. Ku yi kamanceceniya da mutanen ƙwarai ko da ba ku zama su ba. Ko ba ku zama sahabbai ba, ku yi koyi da wa. Dama yana da wahala ku zama sahabban, ba zai yi ba. Amma ku yi ƙoƙarin matsawa. Kun bai ji abin da kyau? Yanzu idan ka duba za ga mutanen ƙwarai ne ake ba da. In mutum ya mutu sai ka ji ana faɗin alheri a kansa. Dala baka ji dama kai ne?